Muhimmin wanda ya fi kowanne yanzu wanda muke so mu tabbatar shine a je a duba ƙwaƙwalwa. Babu ta yadda za a yi mutum ya kashe mutum kace da hankali. Yarinya an mata aure, ta yadda ta yi fitar biki, an yi ado, an yi biki, an yi har kashe, kuma gobe jibi ta kashe miji. To kaga wannan ƙwaƙwalwar ya kamata a ce akwai wani motsi a kanta. To idan aka je aka dinga wani ban auren nan, sai an kai su gaba da an musu test. Test ɗin nan guda biyar wanda hukumar Hizba take so ta tabbatar an sa shi a aure. Na farko, mutum za a je a duba genotype ɗin nan, wane ne sickle cell ɗinsa, yana da shi ko ba shi da shi. Mutum a je a duba HIV, akwai HIV a cikin sa, kariya ne ko ba kariya ba ne. A je a duba manya-manyan cututtukan nan da ake faruwa da shi na infection, yana da shi ko ba shi da shi. A je a duba mace tana da ciki ko ba ta da ciki. To nan a je a duba shaye-shaye. Yanzu ake kawo min cases na cewa ga wani waje nan ana sai da giya, amma babban matsala a cikin unguwa ce. Abin da ya fi kowanne haushi, wai giyan nan matan aure ne suke sha. A ce matan aure tana da giya, take sha giya a sachet. To idan wannan ba a je an duba ba, ta ina za a gane wannan? Ka je ka ga mai awa tana sai da ƙwaya, ka je ga a gida ana sai da ƙwaya. Duk inda ka ga wani mashahurin dan ƙwaya, mu je mu kama shi a duba a ga babu ƙwaya nan. Insha Allah idan ka je wajen mamarsa ko matarsa ko kanwarsa, su suke sayarwa. A ɗakin matan aure ake sai da ƙwaya. Mata aure ya ga ta yi ado ta shiga gidan kawa ko ƴan uwa ko mai, ba wani abu ta je ba, ƙwaya ta je siya. To idan ka ga irin waɗannan ƙwaya ta koma cikin gidan aure, to kaga ya kamata a ce kafin auren mu an duba ƙwaƙwalwa. Kwakwalwan nan shine za a gane mutum yana shaye-shaye ko baya shaye-shaye, yana afa wani abu ko baya afawa. Saboda babu ta yadda za a aure ya zauna lafiya idan mutum yana afa afe. Ka je kuma ka duba ga yanzu matan manyan nan duk sun koma kowace depression ya kama ta, anxiety ya kama ta. Me yasa? Saboda ta ƙi ta motsa kanta a matsayinta na mata aure. Kullun chatting, kullun kallo, kullun miji bai iya ba. Daga nan da ka sa wa kanka miji bai iya ba, to miji ba zai taɓa iya ba. Daga nan da ka ce ba zai burge ka ba, zai taɓa burge ka ba. In auren kana jin third party suna ma keken bera, suna ɗaura ka akai, wane bai iya ba. Wallahi wata mace ya kamata a gane ta, ita ba gidanta ba haka ake ba. Ita ba ladabi take wa mijinta, ita fa biyayya take wa mijinta, ita fa abin da ya kamata take. Amma idan ta samu kawai sai ta hude musu kunne: ke kika yadda, ke kika bari, ya zaki bar shi haka, mijinki ya rena ki, mijinki baya kaza, mijinki baya kaza. Kowane mijin nan sunansa daban, gidansa daban, personality ɗinsa daban. Mijinki ba zai zama na ba, na ba zai zama naki ba, matarka ba ta zama ta ba, ta ba ta zama taka ba. To daga nan da muka ɗauki wannan muka yadda da wannan, sai ga auren gatan nan abin da muke yi kafin a yi shi akwai seminar da muke. Za mu zaunar da miji, mu zaunar da mata, mu gaya musu waye aure, ya ake aure, me dalilin aure, in an yi aure me yake haifarwa, me yasa ake yin auren, ya za a zauna aure.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.